Min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Nahl kafin a fara azumi. To gabanin wannan muna wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da muka samu dawowa wannan bugire mu ci gaba da karatu. Wata al'umma bata samu wannan nasarar ba, duk da abin da ta samu din ma zai iya zama nasarar ne shi ma. Wata bata samu ni'imar ƙara kwanaki a duniya ba, amma mu Allah Ubangiji ya ƙara mana kwanaka. Ba wai saboda mun san yadda ake maganin cuta ba, a'a, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana lokaci mai tsawo a duniya kuma ya kyautata mana ayyukanmu ya Allah. Godiya na musamman ga Muslim Youth in Da'awa sosai a bisa gudunmuwa da ta bayar lokacin azumi da kuma gwagwarmaya da ta yi sosai, musamman ɗaiɗaikun al'umma da suka ba da gudunmuwa sosai wanda aka kai wannan gacin da ake ciki. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Gaskiya al'umma sun yi ƙoƙari, kuma ƙoƙarin ba kaɗan ba. An yi ƙoƙari kuma an yi ƙoƙari. Muna fatan duk ajuhun da ya fitar da wani abu saboda Allah, to kada ya sa wannan ajuhun ya rasa abin da zai fitar. Ya zama kowane lokaci wannan ajuhun yana cike da abubuwan da sai dai a yi ta fitarwa kuma ba zai ƙare ba. Allah Ubangiji ya muku jagoranci, Allah kuma Ubangiji ya ba da lada, Allah Ubangiji kuma ya kau da fitintunu da bala'i da talauci da kuma kawar da tashin hankali a rayuwa. Za mu ci gaba da karatunmu, sai dai ban sani ba akwai wanda zai iya faɗa mana inda muka tsaya?
109 aka tsaya.
Malam ya ce mun tsaya aya ta 109, shine la jarama annahum fil akhirati humul mai khasirun.
Abin da dai na wannan.
To ne?
Nace abin da dai na gani 109 ne.
To Malam ya ce mun tsaya aya ta 109. To kasancewar yau muka dawo karatu, na kuma ga gurin gaba ɗaya kamar a motsa yake. Za mu karanta aya guda insha Allahu. In ya so idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi aya ta 111. Yau za mu tashi aya ta 110 daidai a cikin suratul Nahl in aka buɗe. Aya ta 110 a cikin suratul Nahl. To akwai wata al'umma da Allah tabaraka wa ta'ala zai ba mu labarinta. Ita ce al'umma na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Labarinsa ake ana. Labari ne ake bamu ko kuma za a bamu na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani cike yake da bayaninsu. Wato babu wanda ya halicce su sai Allah, don ba wanda yake halitta sai Allah. To amma kuma cikin halittun Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya zaɓa su, ya zaɓe su, kuma ya zaɓe su su zama abokanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu mai daraja irin manzon Allah. To kan da kuma babu wata al'umma da take da daraja bayan annabawa irin al'ummar da suka rayu da manzon Allah kuma suka yi imani da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gwagwarmaya a rayuwarsa iri-iri. Wa'annan mutanen suna tare da shi, suna tare da shi kafin hijira, suna tare da shi bayan hijira, suna tare da shi a cikin yaƙunƙuna da ya yi, da wanda aka buga da wanda ma ba a buga ba. Sun bi manzon Allah fi sa'atul usra, cikin lokaci na ƙunci. Sun rayu da manzon Allah cikin yalwa na arziki, sun rayu da manzon Allah cikin talauci da ƙunci. Kuma duk da wannan fama baddalu tabdila, wa'annan mutanen ba su canza ba, ba su kuma musanya yadda suke kasance ba. Haka suka rayu har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alƙur'ani cike yake da yin bayani kan sahabban manzon Allah da faɗa mana su waye su. Ayoyi da ake ta bayani a kansu su ɗin ake magana a kansu. To mu kuma da shiryarsu ne muke samun shiriya. Mukan duba maganganun da aka yi a kansu sai kuma mu auna ta da rayuwarmu. Domin in muna so mu ji mu ma maganganu masu kyau daga kalmomi na Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai mu aikata irin aikinsu don waɗannan abubuwan da suka samu na alheri mu ma mu samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba mu labari akan kansa yanda ya mu'amalanci sahabban manzon Allah. Allah ke cewa summa sannan inna rabbaka, ya ce lalle Ubangijinka. Allah ne yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lalle Ubangijinka. Waye ubangijin manzon Allah? Shine dai Allah. Shine Allah din da muke bautawa. Shine Allah nan wahidul qahari. Shine Allah nan aliman hakima. Shine Allah nan sami'an basira. Shine mai ji, shine mai basira mai gani. Shine masani mai hikima. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala shi ɗaya tilo. Kuma wannan iya sa a yi abu don dole. Shi ke kashewa ya raya. Shi ke ciyarwa kuma ba a ci da shi. Shi ne dai Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce da manzala sama ce in summa sannan ka gane inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lillazina hajaru, ga wa'annan wa'anda suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. To su ne wa'anda yake allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wanda hijirar da suka yi dukiyarsu da gidajensu babu wanda suka ɗauka. Kun san me suke nema? Allah ce ya bata guna mai fadalan min Allah wa ridwana. Abinda suke nema shine falala daga wurin Allah da kuma yarda, kawai shi ya fito da su. Babu wanda zai ce baya son arziki malam. Babu wanda zai ce da kai wai shi yana ƙaunar talauci, ba a yi shi ba. Aka rungumi talauci akan dole. Kuma ita kuma arziki aka rungume ta akan ƙauna da sha'awa. Domin ɗan adam yana buƙatar ta. Wa'annan wata irin al'umma ce suka saki wa'annan abubuwan kaf na arziki, suka yadda suka rungumi talauci saboda manzon Allah. Allah ya ce su lil fuqara'il muhajirin alladhina min ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Allah ya kira su fakirai ba don wai asalin su fakirai ba ne, a'a, saboda sun bar dukiyarsu da gidajensu, sun bar komai, sun yadda sun koma fakirai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah yake cewa wa'annan fakiran dai wa'anda suka yadda da wannan talaucin dan su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina kallon sun cancanci yabo. Ɗabi'a ta ɗan adam yakan bi arziki duk inda take, kuma yana yaƙar talauci duk yadda zai yi. Amma al'umman nan sun yadda an talauta su, sun bi manzon Allah. To shine Allah ke ƙara yabansa a nan gurin, yake cewa summa inna rabbaka, kan nan ku fahimta lalle Ubangijinka, lillazina hajaru, game da waɗannan da suka yi hijira, kuma sun yi hijiran nan dan Allah. Domin ku gane a wannan gabar hijirar, ƙin yin hijirar shi ya fi sauƙi a zahiri, kan ita kuma hijirar wahala ce kuma ƙunci ne. Amma waɗannan mutanen sai suka zaɓi su bi manzan Allah, suka bar gidajensu, suka bar duk wani abin da suke sha'awarsa, suka tafi abin da imani ya musu nuni zuwa gare shi, shine bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa garin Madina. Haka suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yake cewa wallahi sun yi wannan hijirar min ba'di ma futinu, bayan an fitine su. Babu irin tashin hankali da bala'i waɗanda ba su gani ba. Wasunsu sun rasa rayukansu. Dalili saboda wannan kalima ƙwaya ɗaya wanda yanzu muke faɗin ta araha. Ka fito kawai ka ce la ilaha illallahu sai a halaka ka. Ka fito ka ce la ilaha illallahu sai ka shiga cikin tashin hankalin da baka taɓa ganin irinsa a duniya ba.
Ka fito ka ce la ilaha illallahu, sai a raba ka da dukkanin wani 'yancin da kake tunƙaho da shi a rayuwarka. Wannan kalmar sahabbai haka suka jure suna faɗanta, kuma haka suka yadda suka shiga cikin walhalu da bala'i. Duk wannan saboda ƙauna da so ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan su ne sahabban. Idan ana labarin sahabbai da gaske ake. Idan ana labarin sahabbai malam da gaske ake. Wato ba tatsuniya ba ne, ma kana hadisan mai yuftara, ba ƙirƙirarren labari ba ne. Wato duk abin da aka faɗa maka a kansu wani al'amari ne da ya faru a wancan lokacin, kuma haka abin yake. Wato sun wahala. Allah yake cewa wallahi wa'annan mutanen da suka yi hijira a tafarkin Allah min ba'di ma futinu, bayan sun fitunu, sun shiga cikin tashin hankali da bala'i, sun shiga jaraba da ba su taɓa ganin irinta ba, dalilin faɗin kalimatu la ilaha illallah. Sun majahadu, wallahi bayan sun yi hijirar ba sun zauna ba, suka fito suka fuskanci wani tsoro wanda kowane ɗan adam ba kasafe yake son fuskantar tsoron ba. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa mai kurhun lakum. Allah yake cewa mun wajabta muku yin yaƙi, amma kuna ƙyamata ta ɗabi'a ce. Ɗan adam baya son yaƙi, ɗan adam baya so ya mutu. To amma haka al'ummar nan suka dinka dirfafan mutuwa. Kun san me yasa? Domin difa'i ga addini, su kare addinin kuma su kare martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka al'ummar nan suka ba manzan Allah su kariya, suka tsaya tsayin daka. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa sun majahadu, kan nan suka fito suka yi jihadi. A cikin wannan kuncin suka fito yaƙin Badar, cikin wannan walhalin suka fito yaƙin Uhudu. Kan nan kuma ana wayyo Allah wayyo ya za a yi, an fara samun daidaituwa aka zo gazwatul Ahzab. Sun ga tashin hankalin da ba su taɓa gani ba. Allah ce hunalika butuliyal mu'minina wa zulzulu me zilzalan shadida. Wani lokaci ne da aka jarrabi mumune. Allah ne da kansa yake cewa an jarrabe su. Su waye mumunan da ake magana? Sahabban manzan Allah. Ba mutum ɗaya ba ne ko biyu ake magana, a'a, wata al'umma ce mai ɗimbin yawa waɗanda suka zaɓi su bi manzan Allah. Allah yake cewa a wannan lokacin aka yi wa mumune wani irin jarabawa, in ji Allah ya ce wa zulzulu me zilzalan shadida, suka aka girgiza su wani irin girgira mai tsanani. To haka suka fuskanci wannan jarabawar. Wallahi duk da ci wannan abin da kake ta kallo, Allah ya faɗa mana irin su, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu me tabdila. Allah ya ce wallahi daga cikin mumunai akwai waɗanda sun gaskata alƙawarin Allah a kansu. Daga cikinsu akwai wanda buƙatar ta biya irin su Mus'ab ibn Umair. Akwai wanda buƙatar ta biya, akwai su Mus'ab ibn Umair. Ba shi ba. Akwai kuma sahabbai da dama waɗanda suka yi shahada a wannan hanyar. Wa minhum man yantazir, cikinsu akwai wanda yake saurara, yake jira lokacin su yi. Allah ce fa ma baddalu tabdila, wallahi ba su canza ba. Allah da kansa yake can wallahi ba su canza ba. Ba kai kake faɗa ba, Allah ne ce ba su canza ba. Suna nan a yanda suke, kuma suna nan a sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ke cewa sun majahadu, kan nan mutanen nan suka fito suka yi jihadi. A wannan jihadin da suka yi, Allah ya ce wa sabaru, suka yi haƙuri domin akwai tashin hankali. Daga lokacin da aka ce an fita cikin yanayin yaƙi, akwai yunwa malamai, akwai tsoro. Wala nabal wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Idan ka kalli jihadi na gwagwarmaya ta ƙunshi waɗannan bala'in da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a ɗan adam. Dole lokacin da ɗan adam yake fita jihadi a wani lokacin akwai tsoro, akwai tsoro, akwai yunwa, akwai tawayar dukiya, Akwai kuma tawayar rayuwa, wasu a nan za su rasa rayukansu sai su mutu. Kuma suna jin tsoro. Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafe su, ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun amma wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Idan ciwo kuke ji da zafi, su ma suna ji. Amma ku kuma akwai inda kuka fi su, kuna da wani kwaɗayi wurin Allah wanda su kuma ba su da wannan kwaɗayi. Ku in kun mutu makoma ku aljanna, su kuma in sun mutu wuta za su tafi. To wa'annan sahabbai Allah da kansa ne yake ba da labarin su, ya ce wata al'umma ce da suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sun shiga cikin tashin hankali da bala'i, fituntunu iri-iri, kan nan suka fito suka yi jihadi kuma suka yi haƙuri, in ji Allah. Wannan ana ba da labarin su ne, sannan suka yi mai haƙuri. Yanzu ku duba irin waɗannan kalmomi Allah ke yaban sahabban manzon Allah da shi. Ya ce sun yi hijira, ya ce kuma an cutar da su. Uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ce wallahi Allah ya musu izini ne su fito su yi wannan yaƙi saboda an zalunce su. To shi kuma Allah a bisa ya ba su nasara, Allah ce shi Allah mai iko ne. Da haka Allah da kansa yake cewa an zalunce su, an fitine su, an cutar da su. Su wa'annan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an cutar da su. Allah ce sun yi hijira kuma mutanen nan an cutar da su, kuma sun fito sun yi gwagwarmaya a tafarkin Allah. Yace kuma sun yi haƙuri. Ku duba wa'annan manya-manyan gwalagwalan yabo da Allah yake musu. Suwa ake yabo, ni ne ko kai? Sahabban manzon Allah. Dan za ka iya ka ce a kana ciki, baka ciki malam. Wannan baka ciki. Manzala ke ce la hijrata ba'dal me fathi walakin jihadu me wanniya. Babu wata hijira bayan fatahu Makka. Hijira ne daga Makka zuwa Madina babu ita, ta kare bayan fatahu Makka. Abin da ya rage sai jihadin, sai kuma niyyar. Yace bayan ita babu komai kuma. Da sahabbai ake ba, da mu ake ba, amma mu fa bihudahu muqtadi. Da shiriyar su kai kuma sai ka nemi shiriya, ka ɗori akan hanyar su domin ka samu kai ma irin wannan roma. Allah ke cewa inna rabbaka, sai Allah yake ƙara gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan na farko Allah ya ce fa ka fahimci fa cewar ka gane shi fa ubangijinka game da wayannan mutanen, sai ya ambaci halayensu. Gwalagwalan ɗabi'u da abubuwa guda huɗu aka ambata a kansu. Kan na Allah tabaraka yake cewa inna rabbaka, lalle kuma shi ubangijin naka, min ba'diha, bayan wayannan gugurmayar da suka sha a rayuwa, bayan hijirar da suka yi, bayan fitina da kuma zaluntarsu da aka yi, bayan jihadin da suka fito suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama difa'an an dini wa rasul sallallahu alaihi wasallam, bayan haƙuri waɗanda waɗannan al'ummar suka ɗauka, Allah ya ce akwai wani romo wanda ya musu tanadinta. Allah ce inna rabbaka, kuma shi ubangijinka, min ba'diha, bayan waɗannan, Allah ce la ghafurin, wallahi mai gafara ne. Waɗannan mutanen ya gafarta musu. Ita kuma al-ghufran idan Allah ya ambace ta ana nufin shiga aljanna. Idan dai Allah ya ce ya gafarta ma, to ka shiga aljanna kenan. Domin ita gafara shine aljannar. Domin daga lokacin da ka wayi gari Allah ya yafe maka zunubanka, to ba kai ba shiga wutar jahannama. Allah ce shi ɗin Allah tabaraka wa ta'ala bayan wa'annan abubuwan lagafurin, shi Allah mai gafara ne dan ya gafarta musu. Kenan sun yi nasara. Kun san me yasa? Saboda Allah rahimun ne, Allah yana da tausayi da jin kai. Allah na tausaya musu, Allah na tausaya musu kuma yana jin kansu. To saboda wa'annan wahalar da suka yi na wannan gwagwarmayar ba su tashi a banza ba. Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana cewar garibar da suka samu shine Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu.
Wa'annan su ne as-sahaba, su ne sahabban manzan Allah. Shi yasa in kana so ka san sahabban manzan Allah, malam, ba sai ka jo ka buɗe littafin tarihi ba, malam, ka buɗe Ƙur'ani. In dai ka fahimci Alƙur'ani, malam, ya kamata ka fahimci su waye sahabban me manzan Allah. Wallahi, wato duk inda Allah ya ambace su da yabo ne, kuma yabon wani irin gwalagwalan yabo ne ake musu, da kuma wata irin jinjina da ba a taɓa yi wa wata al'umma jinjina irin wannan ba. Allah ne ya kalle su yake ce su kuntum khaira umma. Wato za ku yi mamaki fa, suna raye, suna tare da manzan Allah, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wanda suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lazina ma'ahu ashidda'u me alal kufari. Wa'annan al'ummar da suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kuntum khaira umma, ya ce duk duniya ba al'ummar da ta kai ku. Kuma Qur'ani ne ya sauka, tanzilun ne min rabbil alamin, saukakke ne, ba wai maganar mutum ba ne, ba ƙaulin sha'irin ba ne, ba ƙaulin bashar ba ne, kuma wallahi ba sihiri ba ne. Kalma ce ta Allah, kalmar Allah kuma siffa ce tashi, ita kuma siffar Allah tana nan tun fil azal. Suna duniya Allah ya ce da su kuntum khairan umma, babu al'umma da ta kai ku. Kuma Allah ya faɗa abin da suke yi wanda wasu ba sa yi, ce ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna me anil munkari. Allah yake yaban sahabban manzon Allah. To kuma da Allah Ubangiji cikin Qur'ani yake ƙara gaya mana waye su, aka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ka san duk Qur'ani babu wato wata aya guda wacce ta zo da irin wannan sigar. Allah ce da ita aka fara kawai. Zaka ce wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul, a ayoyin Alqur'ani. Wa mubashshira bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi mai Ahmad. Akwai wannan huwa allazi ba'atha fil ummiyina mai rasulan, gashi nan allazina yattabi'una al-menene nabiyul ummi allazi yajidunahu maktuban indahu mai fi tawrat wal injil, gashi nan. Wannan Allah ya ce Muhammadun mai Rasulullah. Wato an yanke magana, in ma baka sani ba yanzu aka sani. Amma ga wayancan wa ma arsalnaka illa shahidan wa mubashiran wa nadhira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi mai bashiran wa nadhira. Wayannan ayoyi ne da Allah yake faɗa ya aiko manzala, aka zo na Allah ce Muhammadun mi Rasulullah. Ana faɗin wannan, na san babu abin da zai zo zuciyarka, kalma ɗaya ce kawai zaka ji ka ce sallallahu alaihi wasallama. Saboda wato abin yayi, ko kana sallah baka iya jurewa saboda wannan muhabba an gane da take wato tsakaninka da manzon Allah, wannan alaƙar connection ɗin da ka ji sunan sai ka ji harshe da zuciya sun motsa. Kamar wanda ake cewa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi fa idza hum yastabshirun. Amma mu ne fa wa idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tulat alaihim ayatuhu fa zadatuhum imana. Allah ce wa ala rabbihim yatawakkalun. Su in suka ji an ambaci sunan Allah sai a ji me, sai ka ji zuciya ta nutsu. Ana cewa Muhammadu Rasulullah, wallahi sai ka ji ka ce sallallahu alaihi wasallam, saboda abin yayi. Kai ko a masallaci kake, idan aka karanto ayan nan ka ji an ce Muhammadu Rasulullah, za ka ji masallacin ya ɗauka lokaci ɗaya. Kada ce sallallahu alaihi wasallama, domin me? Shi manzon Allah umarni aka yi da amar salati. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya faɗa maka shi da mala'ikun suna manzon Allah salati, amma ga umarni ko mu ne kuma salati. To daga ambatan wannan kalmar kun san kuma su a suka zo? Sabon manzon Allah. Ana cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka ce wallazina me ma'ahu, sai aka ce ashidda'u me ruhama'u me Tarahum me ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah me wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Zalika masaluhum fi tawra wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wato duk wayannan kalmomin da kuke jin ta kaf, kun san akan wa ake magana? Sahabban manzon Allah. Kuma a lokacin suna tare da shi. Ci wallazina ma'ahu, wayannan dai da suke tare da shi, Allah ya ce ashiddahu alal kuffar, suna da tsanani ga kafirai, kuma ruhama ubainahum, akwai rahama da tausayi da tausasawa tsakaninsu. To wa'annan abebaɗe da Allah yake ta ambato mana kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa ne waɗanda yake ba ɓoyayyu ba. Ƙur'ani cike yake. Allah ya ce da mu radiyallahu anhu wa radu an, sun yadda da Allah. Allah ya yarda da su. Allah ya ce waɗanda suka yi mubaya da manzo Allah, aka ce inna ma yubayi'una me laha yadullah me fawqa aydihim. Allah ya ce hannun Allah na sama hannun su. Malamai, me ya kai wannan? Kuma waɗannan mutanen su ne suka yi wannan mubaya'ar. Kun san su da suka je fatawa Makka, da suka je sulhu na Hudaybiya, da suka je umra ta Hudaybiya, kai sun tafi umrar Hudaybiya, sahabban manzon Allah ne. Allah ya ce yadullah fawqa me aidihim, hannun Allah na saman hannunsu. Su ne dai sahabban da shi sa ba a taɓa mutane irinsu ba. Shi sa manzala da kansa yake cewa ni fa Allah ya zaɓa min sahabbaina, Allah ne ya zaɓa min. Akwai wata ran manzala sun mara da su yake cewa kai, ina ma a ce in ga abokaina, wadittu anni ra'aitu ikhwani, ina ma a ce na ga wani ci alasna bi ikhwanika ya rasulullah, ya manzo Allah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Ci abal antum ashabi, ai ku sahabbaina ne, ku abokaina ne. Ƴan uwan nawa ba su zo ba. Yace wallahi wata al'umma ce za ta zo sai sun fi ku yawan sallah, sun fi ku yawan ibada, in kuna kallon ibada su ma sai ku rena taku. Suka ce rasulullah ahum khairun minna, sun fi mu alheri. Ya ce ina wane su? An yi su, an yi wani ɗan adam da ya isa ya fi ku alheri bayan tafiyar ku? Ba a yi shi ba. Ya ce wallahi da a ce mutum zai samu mudu guda na hatsi, inda sahabi ne ya ciyar, ya fi girman dutsen Uhudu na gwal da wani ya ciyar wanda ba sahabi ba. Saboda wato alaƙar connection ɗin da ke tsakaninsa da Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa akwai wanda aka zo ake ta magana wani sahabi, aka ce wani ya wani, ya ce shi da ya sallama. Ana bayani akan Umar dan Abdulaziz ne da Mu'awiya ibn Abi Sufyan. Aka ce ga irin mulkin Umar dan Abdulaziz, ya ce ya ji, ya ce amma Mu'awiya ya yi sallah a bayan manzon Allah. Manzon Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim me, kuma Mu'awiya ya ce me? Amin. Malamai, wace daraja ce ta kai wannan a ce kana bayan manzon Allah sallama yana karatun suratul Fatiha yana ghairil maghdubi alaihim me wala dalina, kana cewa me? Amin. Kuma da kansa yake cewa idza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin kuma ku ce me? Amin. A wata ruwa yake cewar idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dalina fa qulu me? Amin. Faman wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda amin ɗinsa da amin mala'iku ta zo aka zo daidai, mala'iku na faɗin amin ka faɗi amin. Domin a wata ruwayar manzala ke cewar idan bawa ya ce amin wa qalatil mala'ikatu fis sama'i me amin, mala'ikun da suke sama su ma suka ce amin, sai aka samu muwafaka kuka faɗi amin kan daidai, duk zunubin da ka aikata an gafarta maka. To kuma wayannan mutanen ba fa gaban Malam Idris suke sallah ba, gaban manzon Allah ne, shi ne limamin su, shi yake jan su. Malami, wace daraja ce ta kai a ce yau kai kana bayan manzon Allah kana sallah?
To shi sa idan mutum bai san su ba malam, ka je ka nemi labarinsu. Kan nan kuma in kana so ka samu labarinsu cikakke, ka buɗe Alƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi, ana ma bayani akan sahabban manzon Allah su waye su. To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, min ba'diha, bayan wa'annan abebaɗai na wahalhalu da suka shiga wa'annan mutanen, Allah ya ce la gafurur rahim, Allah ya ce mai gafara ne, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ne mai jin kai ne. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na faɗa muku za mu karanta aya ɗaya saboda yau muka fara karatu. In ya so, in Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa a cikin suratul Nahali, za mu tashi aya ta 111, inda dama Allah ke riƙe cewa yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamuna. Sai mu ji kuma su waye wa'annan mutanen, waye a ciki, ni da kai ne ko kuma ba ma ciki, ko kuma me yake faruwa. Mu ji bayani na Allah tabaraka wa ta'ala. Gwalagwalan bayanai ne, shi yasa ake so mutum ya saurari Alƙur'ani. Wallahi kullum nakan gaya wa kaina wani abu mafiya akasari, cewa mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya haramtawa sanin Ƙur'ani mala, ya haramta masa ilimin addini mala, dukkanin alheri an haramta masa. Kuma idan muna jin ana bayani akan Alƙur'ani, ana bayani akan maganganun sahabbai, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai mu je mu ɗauki lokaci mu karance su, mu karanta Alƙur'ani kuma mu san fassararta, mu karanta hadisai mu san bayananta, mu saurari maganganu na ilimi da hikimomi daga waɗanda suka rayu da manzon Allah, suka zauna da malamin da ya fi kowane malami ilimi, malamin da ya fi kowane malami hikima, wanda ya fi kowa daraja, wanda la yantiqu anil hawa, in ka ga yayi magana babu son zuciya, waɗanda gurinsa suka duka suka yi karatu, za su iya ce da kai su fa ɗaliban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ina kallon wannan ai ya kai daraja. To amma za ka yi mamaki yau ka zo ka ce kai ɗalibin malam wane ne, sai ka tara al'umma suna ƙaddara ka. To ya kuma wanda yake shi kuma ya ce da kai shi ɗalibin manzon Allah ne, gaban manzon Allah ya karatu, gaban manzon Allah ya rayuwa, gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya karɓi kalimatun shahada. Manzon Allah ne musu wa'azi suka karɓi musulunci. Wato wannan ma ai malam ba ƙaramin ni'ima ba ne. Mutum ya ce manzon Allah ne musuluntar da ni malamai, ya ce manzon Allah shi ya musuluntar da shi. Wace daraja ta kai wannan malamai? Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala.